Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
A yan uwa, insha Allah mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi wannan makaranta, domin a dukkanin abin da za ka yi na taimakon bayan Allah sai ka jajirce.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه
Dukkanin mutane da suke aiko mana da abubuwa na alkhairai, Allah ya saka musu da alkhairi, tun daga kan abin da ya shafi sutura ko huluna ko abun sawa.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا.
Allah ya saka da alkhairi, Allah sa ƙarshen rayuwanku ya kyau. A bayan haka kuma muna ƙara bayani dangane da abin da ya shafi ɗabi'a. Ita wannan ɗabi'a duka tun da muka fara a kanta muke.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
Sannan wasu suna ta bayanai daga baya sai su ce ba a faɗi sunan Allah na birji kaza ba. Eh to haka ne, amma abubuwan da yawa dukan su jamfin muke. In mu ce kowane karatun littafi da aka yi kan ɗabi'a daga himlu zuwa sauru ɗin nan zuwa hutu, kowanne sai an yi bayanin shi, wallahi ba zai dinga yi wa ɗan ƙanƙanin lokaci ba.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Amma a briefly, a gurguje, ga abubuwan kamar haka. Da farko dai roƙon Allah sauru, farko ana so ya zamanto ka ɗauki ya rahamanu. Wannan ya rahamanu ana karanta ta 313. Kar ka cika, amma ka ɗan yawaita ya kai kamar sati kana yi, da niyyar me? Da niyyar kawai ya Ubangiji ka sauwaƙe min rayuwata, komai zan yi ya zama babu wahala a ciki. Bayan wannan, masu wannan kala ana so su rinka sa green ko brown. Sannan mutane ne da za su iya dillanci, kuma mutane ne da za su iya harkar noma, za su iya harkar gidan gona, za su iya harkar kiwo ko fashion design ko to. Sannan za su iya abubuwa wanda suka shafi, akwai kiwon dabbobi, akwai kiwon shanu, akwai awaki, akwai zomaye, akwai kifi. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda masu waɗannan turaren, masu waɗannan ɗali'i na sauru to za su iya yi. Sannan ko mutane ne waɗanda idan suka sa abu a gaba suna iyakacin ƙoƙarinsu don ganin samun nasara kan abin, musamman kan shugabanci ko wani abu. Abubuwan da ba sa yi, ba a so su dinga ba da ƙarfi gurin harkar lafiya ko harkar fim irin wanda ake ɗorawa social media, za su dinga samun baƙin jini. Amma za su iya harkar fim, za su iya harkar ko a'a, kar su yawaita harkar koyarwa, kuma kar su yawaita siyasa, kar su ce za su yi aikin sai da jarida. Sannan kar su zama masu yin aiki na wanki, ko wankin kaya, ko wankin mota, ko wankin hula. Duka ɗabi'ar wanki ba mai burjin sauro in yana yi ba zai samu ci gaba a ciki ba, sannan ƙasƙanci zai dinga samun shi. Sannan za su iya, mutane ne masu haƙuri, kuma suna da zurfin tunani, kuma suna da haƙuri da mutane, ko ba su da riƙo wasu lokuta da yawa. Sannan mutane ne masu hangen nesa, sai dai tunaninsu yana yawaita. Tunanin ne yakan yawan sa su shiga confuse, sai su dinga zama masu mantuwa. Masu burjin sauro wasu lokuta da yawa, kamar lokacin da suka tsufa ko kuma suka ɗan wuce shekara 30, in ba su dinga haɗawa da roƙon Allah ba, za su yawan kasance masu ɗan yawan mantuwa. Saboda haka dukkanin wanda ya ji wannan karatu da muka yi sai ya ƙoƙari ya ɗauka roƙon Allah dai da ake a cikin wannan ɗali'i shine sauru. To gashi nan mun faɗe shi, ya rahamanu. Wannan ya rahamanu, malamai sun fitar da shi ta siga da yawa, kowace hanya da ake fitar da burji ko roƙon Allah burji, aƙalla kowanne burji an fitar da shi ta hanya ɗaiɗai kusan hanya 12. Shi yasa kowace ba za ta yi yawa ba, saboda su mutane abin da suke nema mafita ne. To shi yasa muke ganin lalle lokaci lokaci za mu ɗan dinga daɗa maimaici dangane da abubuwan da muke don jama'a su ƙara fahimta sosai. Allah ya ba kowa sauƙi a wannan rayuwa, Allah ya fitar da mu cikin ƙuncin rayuwa. Masu mulki Allah ya ba su ikon kyautata wa talakawa, talakawa Allah ya ba su ikon biyayya. Malaman allo da muke cikin wahala a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana gwamnatin da za ta agaje mu, ta ba mu ƙarfin gwiwa, mu samu mu yi yanda kowa yake. Ba wai dole su ba mu sana'a ba, su bar mu mu karanta Alƙur'ani ba tare da cin mutunci ko cin zarafi ba. Allah ya ba mu sa'a. Za mu dakata a nan sai karatunmu na gaba insha Allah.